America, fina-finan Laraba, to ba su kai ni iya soyayya ba in dai soyayya ce.
Allah?
A ƙwarai.
Gaskiya na ji daɗi da samun ka a matsayin masoyina. Wannan ma ba ƙaramin nasara ba ce.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Bari in kai ki zance. Kin taɓa zuwa ko kuma jin labarin Ingila? Kin san Jamus? Kin san Amurka? To duk wa'annan ƙasashe ne na Turawa. Zan ɗauke ki ki ɗan shaƙata, ki shiga irin ruwa, ki hau jirgin ruwa, ki hau kada, duk da irin wani abin da ke so na Turawa. Kin san su ba sa cizo, ba irin namu ba ne.
Ni da ko Kano ma ban taɓa fita ba, amma wai ni zan je Dubai.
Wai mun raina Dubai? Dubai kamar ka ɗan je ɗan ƙofa ne haka ka dawo Dubai. Kar ki da kwantar da hankali.
Wa alaikum salam.
Manyan mutane.
A mutumin ya ne?
Barka da aiki.
Ya aka yi?
Ya gida? Assalamu alaikum. Wallahi lafiya kalau. Allah Allah nake da ma zo sani. Ashe kana Wallahi.
Haba da Allah. To ya aka yi ne wai?
Kamar dai kullun yanda aka saba ne. Wallahi abin da ya kawo ni kenan.
Mutumi na, kaga gaskiya wannan kayan da kake gani kayan manyan mutane. Kuma kaga gobe Juma'a ba na son in yi wasa da aiki.
Allah.
Kan Allah kai haƙuri.
Ah, Allah sada mu da rahmat Juma'a.
Amin amin.
Wallahi.
Gaskiya ba na son.
Ana lasa.
Ba na son wasa. Dan Allah kakka mun wasa.
Ai ke ma baka ga halamun wasa.
Gaskiya. Ka duba ka yi. Kawo.
Ba kai ko. Mutumi na.
Kakka mun haka fa.
A haba. Set nawa ne wannan? Ba yawa set.
Nake so ka duba kaya ne masu kyau. Irin na. Kaga wannan? San me na baka.
A ai to yanzu za a haɗa min a leda ne in na haɗa su wannan koko?
Wani leda? Leda su haka nan mutumi na ka abin nan.
Waya. Sai mun yi waya.
A'a. Kai mutumi na. Haba, da irin ku muke so a nan wurin.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A'a. Ranka daɗe.
Mai guga, mai guga, mai guga. Yawwa, kayan na zo karɓa.
Wani kaya fa?
Kamar yawa na kaya. Kaya na mana kace in zo in karɓa.
To to to. Okay. Wallahi.
Yau eh to da komai zo.
Wallahi kayan nan an samu matsala ne ban ƙarasa su ba. Amma kai haƙuri, gobe insha Allah. In Allah ya so yadda gobe zan ƙarasa maka.
Kai baka ce mun dawo yau in karɓa, kuma ka ce mun ko wanke baka yi ba.
Yau muka yi da kai? Ta nake sai gobe ai.
A yau ne, yau ne muka yi.
Yau muka yi da kai?
Yau ne sosai. Yau muka yi.
To, kai haƙuri, matsala aka samu. Dan Allah gobe in Allah ya so yadda ina fitowa da kansu zan fara insha Allah. Na riga na shirya kaya, na wanke, suna nan ma a shanye.
Eh to ka san me nake so, kawai mu je ka ban su haka. Mu je ka ban su haka, in na je gida in ta ƙara suka ƙara cuta ni zan goge ka saboda ina da uzuri da su, mu je.
Da kai haƙuri dai insha Allah gobe ina shigowa kayan ka zan fara da su zan fara insha Allah.
Ba ka ce ka wanke ba, goge wani kai baka yi ba, ka bani zan je in goge a gida.
Eh.
Ni muna da wuta yanzu da na baro wuta a gida zan goge ba komai, je ka ɗauko min.
Kai haƙuri dan Allah. Kai mun rai, kai haƙuri.
To na fahimta, dama an ce min kana ba da hayar kayan mutane. Ka ɗauki kayan mutane ka ba wasu haya su ba kuɗi ko? Ni ma ka bani nawa haya.
Haba ni ba haka ba ne.
A to in ba haka ba na ce ka je ka ɗauko min tunda baka ka wanke baka goge ba zan goge haka, ka ce kana ta inda kawai ka ɗauko, in ba haka ba tana tabbatar cewa wannan ka ba da kayan haya.
A'a ba dan Allah kai haƙuri.
Wallahi in baka ban kayana ba
Kayan nan na yi maka alƙawari gobe insha Allah su zan fara yi maka.
ka san Allah in baka ban yau ba yanzu ina fita na dawo in ba da hukuma zuwa wallahi da hukuma zan zo ma shagon nan. Gwara kawai mu je ka bani su haka, bana son ma gugar. Ni a haka ma zan sa su. Mu je haka zan sa su.
Kai haƙuri dan Allah. Kai min rai, na yi maka alƙawari gobe in Allah ya so yadda zan ba duk abin da nake gobe zan maka yanka.
Ka san Allah in na fita nan gurin in zan dawo ka kiyaye abin da dawo ƙarshe wallahi da hukuma zan dawo.
Kai haƙuri dan Allah.
Ni dai na gaya maka in har baka ban kayan nan ba to lalle in na tafi da hukuma zan dawo.
Eh.
Ka tabbatar da sanin wannan magana.
Kai haƙuri.
Ni dai na gaya maka Allah da hukuma zan dawo ma.
Da kai haƙurin da ya ranka daɗe.
To zaka ga haƙuri.
Kai idan kai haƙuri.
Haƙuri ko? Za ka ga haƙuri.
Yanzu ina zan ga Habu? Na shiga uku.
Amina, wato kin san mu ƴan uwan juna ne na ce.
To da haka nace ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan zo miki da wani albishir.
Albishir? Wani irin albishir kenan?
Wato so nake ni da ke mu ƙulla dangantaka akan dangantakar da muke domin ta ƙara ƙarfi.
Kamar wani iri kenan?
Wato Amina, so nake mu ƙulla dangantaka mai ƙarfi tsakanina da ke wanda za ta iya kai mu mu zama ma'aurata.
Ma'aurata kuma? Ta yaya kenan?
Ƙwarai kuwa. Ko na saɓa lamba ne?
No, ba haka ba ne. Kawai dai ka zo min da wani saƙo ne mai wahalan buɗewa. Amma dai ba damuwa. Kaɗan bani lokaci zan yi tunani akan hakan. Insha Allahu na san hakan ba zai gagara ba.
To, Allah ya sa in ji alheri.
Amin. Ran Allah ba maganan gaisuwa ba ne, dakata. Ya min yi magana da kai 100,000 zaka tura mun, kuma ina ganin 20,000. Na wancan maganan ne ko kuma a'a wani au? Dan Allah tsaya, saurara mun, saurara mun dan Allah tsaya. 100,000 muka yi magana da kai zaka turo mun, amma 20,000 kake turo mun, almajira ce ni? Sai ka ce wata mabaraciya? Na ce ka turo mun kuɗi ne zaka ɗauki 20,000 kana turo mun? To da Allah malam ka saurara mun da Allah. Ka turo min account number ka in maida maka da abinka har in maka ƙari akan abin da ka turo min. Banza matalauci kawai. Tsabagen rainin hankali da rainin wayo.
Ke? Ina gaya miki ɗauki duniya a hankali. Ke ba 'yar kowa ba? Kike ɗaukan kanki a haka? To bari ki jin gaya miki. Kin ga gidan nan da muke ciki? Yau idan mahaifinki ya ritaya, koran mu za a yi mu rasa inda za mu sa kanmu. Ni dai na gaya miki ɗauki duniya a hankali.
To amma mama 20,000 fa yake tura ni.
Ni ke gaya ma 20,000? Ki ɗauka duniya a hankali ina gaya miki.
Ina ma magana kawai kai ta aikin ka kake. Ni fa ba haka muka yi da kai ba. Ban san cewa za ka fara ma haka ba, da tun farko ban fara.
Allah sarki. Ni kaina ba a san raina nake kin kula ke ba ko ina kin miki magana. Wallahi kawai yanayin aiki ne da ya mun yawa. Ke ni fa ban ki a ce tun safe muna tare har yamma ina miki daɗaɗɗen kalamai masu daɗi ba.
Amma dai duk da haka tsakani da Allah ai ya kamata a ce kana da lokaci.
Ba haka ba ne, kin san kwanakin nan kamfanin nan yana ta ci gaba ne. Ina ta samun ƙaruwa alhamdulillah. Kin fa san ke zan aura, ke nake so. To dan me zaki wahalar da kanki ko ba kya son ci gaban kamfani na ne?
Ni na isa, ci gaban ka ai shine ci gaba na.
Yanzu ba ma wannan ba. Tun ɗazu aka kawo miki lemu gashi har ya fara hucewa har yanzu baki sha ba.
Ni gaskiya tsakani da Allah ni wannan lemun duk bai dame ni ba. Ni kawai ka ci gaba da mun magana ina saurara.
In dai wannan ne kake damu ba matsalan komai. Ban ƙin wani ina miki kalaman soyayya ba, amma dai ki sha lemu.
Ni fa gaskiya tsakani da Allah ni duk wannan lemun ni ba wai ya dame ni ba. Na fi son in zauna kawai kai ta magana.
Na sani ɗin. Duk na sani, duk na sani, amma ki sha ɗin zan fi jin daɗi.
To shi kenan bari in sha.
A'a, ki sha wannan shine na mata ai.
To.
La ilaha illallah. Sadiq, Sadiq, kawo ruwa. Hawa, me yasa zaki min haka Hawa? Me yasa zaki mutu a wajena Hawa? Me yasa ba zaki mutu a gidanku ba? Sai
Shikenan za su ji. Dama gurin ki ne. Tun ɗazu ina zaune a cikin muna fira da su Umma. Baki zo ba. Ba ki na kika je ne?
Wallahi kuwa na shiga gari ne kuma kaga na dawo, wallahi na gaji, ina son in shiga cikin ɗan huta.
Ya kamata ki gane fa ni ɗan uwanki ne. So bai kamata a ce kina min irin wani abu. Wannan kura da hali ne fa.
Ni ban ma sani ba, is it ko kin sa number na ne a blacklist? Ni kira ki ma baya zuwa. Da ki saka mace sa ba sa baki a cikin.
Haba Amina, shi fa ɗan uwanki ne, bai kamata ki daina ɗaga wayansa ba.
Dan Allah ki ƙyale ni. Wallahi fa ba za ki gane ba ne. Kawai ki rabu da shi.
Shikenan. Amma a nawa tunanin.
Ishak. Lafiya kalau. Ba gajiya. Yau kuma kai ne a gidan namu?
Wallahi.
Ha. To kuma Ishak shine ka tsaya anan, me kun ka shiga falo ka je ka zauna?
A na shiga ai, mun daɗe ma muna fira da su mummy. Na fito kenan zan tafi ai shi ga.
Allah sarki. Ya wajen su antin namu?
Wallahi lafiyar su da duka. Duka suna gaggaishe ku.
Ina ansawa idan ka je ka gaishe da ita kafin su.
Insha Allah za su.
Eh, ka ce mata ina nan zuwa.
Za su insha Allah.
Yawwa.
Ina sauraron ki Amina. Ba ki ce komai ba.
Kaga. Ni fa zan faɗa maka gaskiyar lamari. Ni fa yanzu ba aure ba ne a gabana. Ni yanzu karatu ne a gabana domin shine burina. Shine cikar muradina. Dan Allah ka tsaya a matsayinka na ɗan uwana. Dan Allah.
Shikenan ba da. To alhamdulillah. Wato Allah ya kawo mu lokacin da kin kammala naki karatu, ni ma na kammala nawa karatu. To yanzu me rage mana?
Zumunci mana.
Zumunci?
Eh mana.
A to ai tunda muna zumuncin mai.
Ai ni ma abin da na gani kenan.
To ya maganar mu wanda na shekara kusan 3 ina bibiyar ki akan ta?
A ta magana kenan.
Wace magana? Maganar auren mu mana.
Aure.
Maganar aure mana.
Cabɗi. Aure. Dama ni akwai wata magana da nake so in faɗa maka tuntuni. Saboda ina da wani buri a rayuwata. Kana maganan aure. Ko man shafa na da nake shafawa. Wallahi aiki ne a wurinka. Ballantana suturar da nake sawa. Ni fa a burina ina son in kasance a babban gida. Gida na alfarma, gida na a zo a gani. In ko maneji zan yi, zan iya zama a Sokoro ko Maitama. Idan kuma san raina ne, ai sai Dubai.
Ina gabatar muku da maganin basir, shawara, sanyi, atini, wadda zaka ga a shi sanyi ya kasu kala-kala ne. Akwai sanyi na ƙashi wanda zaka ji gaɓoɓinka duka sun mutu. Sannan kuma akwai sanyin mara wanda zaka dinga jin ƙaiƙayi a gabanka ko kuma wani farin ruwa yana fitowa a gaba. Sannan kuma akwai sanyi wanda yake ƙanƙantar da gaba, zaka ga gabanka ya koma ɗan ƙarami wanda baka iya gamsar da matarka. Akwai infection na mata sanyi wanda zaka ga gaban mace yana fito da farin ruwa, yana ƙuraje, sannan kuma har yana ma hana haihuwa. Muna gabatar muku da ingantattun magungunan ƙarfin maza sosai da wanda ba sa iya gamsar da iyalinsu. Akwai gwarzon namijin hariji insha Allah, sannan kuma muna da jan gwarzo, sannan kuma muna da sultan, akwai arjal, akwai AK49, sannan akwai number one plus, wato na ɗaya kenan. Sannan kuma akwai a macen da zaka gabata da ni'ima gaba ɗaya, wato gaba ɗaya wajen a bushe yake, to shi ma akwai haɗin da muke yi na musamman na maganin ni'imar mata insha Allah. Sannan kuma muna gabatar muku da maganin hips da na breast wadda za ka ga nonuwanta sun kwanta insha Allah. Su ma duk ga su nan muna da su kala-kala, nau'i-nau'i daban-daban. Kun gan su nan. Ko da ko ba a Najeriya kake ba, ko a Nijar kake, ko a Libya, ko a Saudiya, ko dai a wace ƙasa kake, insha Allah akwai hanyar da muke bi muna waybill ɗin magani. Na gode sosai. Sannan kuma shagonmu yana nan a kasuwan bacci, Randa Bawul, Alfurqan Islamic Chemist, nan opposite Stanbic IBTC Bank ɗin nan. Insha Allah muna maraba da ku da kowa da kowa, da mai siyan ɗaiɗai kai har ma da mai sari muna maraba.